Ina masu fama da matsala ta raunin mazakuta ko saurin kawowa sanadiyyar shekaru da suka cin musu, ko kuma waɗanda istimna'i ya haifarwa, ko kuma sanyi ya yi maka yawa ya haifar maka da wannan matsala, to ga maganin da za a yi amfani da shi domin samun waraka bi'iznillahi ta'ala. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kusan kowa ya sani daga cikin abubuwan da suke jawo koma baya ɓangaren ƙarfin mazakuta ko kuma suke bayuwa zuwa ga saurin kawowa akwai shekaru. Ko da mutum za ka ga lafiyarsa ƙalau ba tare da yana da matsala ta basir ko ta sanyi ko ta diabetes ko ta hawan jini ba, sanadiyar shekaru ƙarfinka yana raguwa. To ɓangaren kusantar iyali ma za ka riƙa samun rauni kaɗan-kaɗan sanadiyar shekaru da kake da su, ko kuma a'a kana fama da matsala ta saurin kawowa ne sanadiyar sanyi wanda ya maka yawa, ko kuwa a'a ka yi masturbation ne, zinar hannu, na tsawon lokaci wanda ya kai ga har ya haifar maka da matsala ta saurin kawowa. To insha Allah in dai matsalarka tana ɗaya daga cikin waɗannan rukunai guda uku, ko dai shekaru ko matsala ta sanyi ko matsala ta masturbation, to ga magani cikin sauƙi wanda da yardar Allah idan mutum ya haɗa ya yi amfani da shi, in dai akan ɓangaren rauni ne ko saurin kawowa ko kuma rashin iya kusantar iyali fiye da sau ɗaya a dare, to ga magani wanda za a haɗa a yi amfani da shi insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda huɗu. Abu na farko shine za a samo albasa. Abu na biyu shine za a samo citta ɗanya. Abu na uku shine za a samo tafarnuwa. Sannan abu na huɗu za a samo wani abu da ake ce da shi beetroot, wanda a lokacin da nake haɗa muku wannan sunansa da Hausa bai iso gare ni ba, amma insha Allah zuwa lokacin da zan kammala wannan bayani zan rubuta sunansa. In kuka duba gurbinsa ƙasan hotonsa za ku ga sunansa da Hausa, amma a yanzu sunansa da Hausa gaskiya bai iso gare ni ba, amma insha Allah ba zan saki wannan bayani ba sai na kawo muku sunan shi da Hausa ta yadda za a sa mu gane shi cikin sauƙi ba tare da shan wahala ba. Waɗannan su ne abubuwa da za a samo: albasa, citta, tafarnuwa, sai shi kuma wannan beetroot ɗin. Yadda za a haɗa shi ne, da farko za a samo citta babba guda ɗaya, sai a yanka ta biyu a ɗau kashi ɗaya. Za a kankare bayanta, sannan a yanka ƙanana-ƙanana. Sannan a kawo albasa ja ba fara ba, za a samo guda ɗaya madaidaiciya, sai a yanka ta gida huɗu, a ɗau kashi ɗaya, a yanka ƙanana-ƙanana, a haɗa da waccan ɓarin citta na farko. Sannan a samo tafarnuwa silinta guda huɗu, shi ma za a yanka shi ƙanana-ƙanana, za a haɗa da waɗancan abubuwa. Sannan a samo shi wannan beetroot da muka ce, za a samo guda ɗaya wanda ba shi da girma, sai a yanka shi biyu, a ɗau kashi ɗaya, a ɓare ɓawon shi, a yanka ƙanana-ƙanana, sai a haɗe abu huɗu, za a haɗe su guri guda. Ina fata ana biye da ni kuma ana fahimta. Bayan ka yi haka, za ka kawo ruwa kofi ɗaya, matsakaicin kofi, za ka haɗa da waɗancan abubuwa da aka yanka ƙanana-ƙanana, za a yi blending ɗinsu, za a zuba a blender, sannan a markaɗe su. Bayan an yi blending an markaɗe su, za a kawo rariya sai a tace ruwan. Ina fata an fahimta. Bayan an niƙa an markaɗe, sai kuma a tace ruwan. Bayan an tace, za a kawo zuma mai kyau kwatankwacin cokali 2, za a zuba a ciki, sannan a kaɗa.
To wannan kofi ɗaya da aka haɗa da safe bayan an karya, za a tsiyayi rabin kofi a sha. Sannan da daddare bayan an ci abinci a tsiyayi rabin kofi a sha. Haka za a riƙa yi tsawon sati guda. Insha Allahu in dai rauni ne ko saurin kawowa ko rashin ƙarfi sanadiyyar shekaru da suka ja ko sanadiyyar sanyi ko sanadiyyar istimna'i aka yi amfani da wannan, bi'iznillahi ta'ala za a yi mamaki ƙwarai da gaske. Za ka samu ƙarfi, za ka samu kuzari, kuma za ka samu jimawa a lokacin da kake kusantar iyalinka. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan ga 'yan uwa waɗanda suke bibiyar shirye-shiryenmu kuma ba su yi subscribe na wannan tasha mai albarka ba, ku yi ƙoƙari ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Wannan shi zai ba ku damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a riƙa turawa zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.